Sannan ku tuba zuwa gare shi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Sai Allah ta'ala ya ji da ku daɗi, daɗi mai kyau zuwa ajali abin ambato a wajensa. Ma'ana zuwa iya lokacin da ya iyakance. Dan shi jin daɗin duniya ba mai dawama ba ne, zaka zo dole ya kare. To iya lokacin da Allah ya nufi zaka rayu a duniya, sai ya ji da kai daɗi in kana istighfari, kana tuba. Sannan wa yu'ti kullu dhi fadlin fadla. Duk wani mai falala da Allah ya kaddara masa, ya bashi wannan falala. Haka nan cikin suratul din, Annabi Hud alaihi salam ai ya gaya wa mutanansa: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursil samaa alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangiji ku kuma ku tuba zuwa gare shi. Yursil samaa alaikum midrara, Allah zai zama muku da ruwan sama, mamakon ruwa. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Mun ji labarin ya adawa su da ƙarfi da girma, amma duk da wannan in suna neman gafara Allah, Allah zai kara musu girma da ƙarfi. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna masu laifi. Game da istighfar, saboda wani wurin za a hada istighfar da tauba, wani wurin kuma a raba su. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya gaya wa mutanensa istighfar, kuma an ji irin wannan tagomashi idan sun tuba zuwa ga Allah, sun yi istighfar. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi ma shi abin da Annabi Hud ya faɗa ga mutanensa, abin da ya faɗa mutanensa ke. Idan har ya zama cewa mutane suna tuba ga Allah, suna yi magafara Allah, to Allah ta'ala zai ƙara musu arziki, Allah zai ƙara musu ɗaukaka, Allah zai ƙara musu lafiya, Allah zai ƙara musu ƙarfi. Duk abin da suke ciki na matsala, Allah zai fita su. Duk wannan halin da muke ciki, da muna tuba mai kyau zuwa ga Allah, muna neman gafara Allah, Allah sai ya fita. Domin bambanci tsakanin at-tauba wal istighfar, ana haɗa su kamar yadda muka ji, kuma ana ambatan su daban-daban. Da haka ke nuna cewa tuba daban, istighfari daban. Me bambancin su? Me tuba, me istighfar? Kamar yadda faɗa, wani wurin an haɗa su ko ayoyi guda biyu da muka kawo a cikin suratul Hud duk haɗa al-istighfar wa tauba. Aya cikin suratul Nuh, faɗin Annabi Nuh, an kawo istighfar daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su tuba ita kadai: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan. To da haka kenan ana iya kawo tuba daban, istighfari daban, kamar yadda ake kawo tuban da istighfari a haɗe. To wannan ke nuna cewa tuba daban, istighfari ko ma su ɗaya.
Tuba daina sabo.
Daina saɓan shi ne tuba. Istighfari ba?
Neman gafara.
Neman gafara. Da kyau. Ma'ana shi tuba baya tabbata a cewa da ya tuba sai ya bari. To kenan mutum zai yi istighfari ko bai bari ba? Na'am? Yana saɓan zai iya istighfari? Zai iya. Yanzu haka ya zo na yana sabo ya ta astaghfirullah.
Bayan ya yi
Bayan ya yi istighfarin mata kenan ko? Istighfarin mata ita iya saba da zai ce Allah ka yafe. Wato za a buɗe sabo amma da neman gafara. Sai ta nemi gafara, sannan sai ta ce Allah ka yafe, sannan sai ta ce Allah zan saba ma ka yafe. Eh, ta ce astaghfirullah, ba ta ce astaghfirullah. Ko ba ka ke cewa wai astaghfirullah. To wannan ai kuskure ne ko? Astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda ka tuba daban, istighfar daban. Kamar yadda aka faɗa tun farko, muka faɗa, at-tauba shine ar-ruju' wal iqla an dhanb, shine mutum ya janye jikinsa, ya ja baya, daina aikata zunubi, shine at-tauba. Ko baka ce komai ba, in ka daina ka tuba. Matuƙar ka tuba da niyyar na bari, na daina. An gane? To shi kuma istighfar shine abin da zaka riƙa faɗa kana halartar ma'anarsa da niyyar samun gafara Allah. Wannan shine istighfar. Kuma kowanne ana iya yin shi daban, ana kuma iya haɗe su a ita yi. Kana iya tuba daban ita kadai ba tare da ka haɗa da istighfari ba. Kamar yadda kake iya istighfari a kowane hali, kila baka tuba daga wannan zunubin da kake aikatawa, amma dai ba lokacin da kake zama kana istighfari ba, sai zama kamar izgili kake wa Allah subhanahu wataala. Kana cikin zunubi kana astaghfirullah, astaghfirullah, sai zama kamar izgili kake wa Allah. So da haka bayan kayi zunubi zaka iya Kila baka ma ce ka tuba ba, amma wannan bai hana ka istighfari ba. To amma abin da aka buƙata, ka tuba sai ka istighfari, shi aka buƙata. Shi yasa hikimar hada suke na wuri guda, shi aka buƙata, ka tuba sai ka istighfar.
الرجوع والإقلاع
Wal iqla' an dhanb, arruju' wal iqla' an dhanb, mutum ya koma ya baya, ya janye jikinsa daga wannan zalma, shi ne abin da ake nufi a tauba.
نعم.
Saboda haka ana buƙatar dukkan musulmi ya zama mai dawama akan waɗannan halaye. A tauba wal istighfar, ka riƙa tuba kullum daga zunuban da kake yi, sannan kuma ka riƙa yin gafara Allah. Mu duba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da zunubi. Allah ta'ala ya ba shi garanti idan ma ya zunubin an yafi masa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Duk abin da Annabi ya a baya in ya taɓa zunubi, Allah ya yafi masa. Inda zai yi a gaba a lokacin rayuwarsa, an ba shi reserve na gafara kafin ya zunubi. Amma da wannan abin da manzo Allah yake cewa, ayyuhan nas tubu ila Allah ko tubu ila rabbikum fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, a wuni ina tuba ga Allah sau 100. Manzo Allah kenan. To ina ga mu? Da Allah muna istighfari kamar guda 100 a rana? Na'am, da Allah muna yi? Ana tabawa. Na'am, ana yi. Wasu na yi ko? To wanda ma ba yi, da Allah ya dai. Akwai wahala ne? Ba wahala, sai dai shedan ko?
Malam, wasu suna wuce haka ma.
Wasu na wucewa.
Wasu suna ninkawa ninkin ba ninkin.
Yawwa, haka ake so. Saboda ai ba so ake ka ƙirga ba ko? Annabi ya faɗi 100 saboda 100 na da yawa, amma ba na nufin ka riƙe kai ta astaghfirullah wa atubu ilai, kai guda kamar 100 din sai ka tsaya ka daina. A'a, kai tai baka san ma guda nawa kai ba. In baka ƙirga wa Allah ba, ba zai ƙirga maka ba. Zai baka da gairi hisab. Domin a cikin nau'o'in kalmomi da ake faɗa akwai waɗanda suke an ƙirga su, bai halatta ka ƙara ba, bai halatta ka rage ba. Akwai waɗanda ba a ƙirga ba, ka yi su yadda hali ya baka, ba a ce ka ƙirga ba. A ƙa'idar shari'a ke. Kamar misali istighfar, kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hailar da zaka yi ba wanda ba a je lokaci ko mahalli ba. Misali irin waɗannan azkar kawai zaka dinga yi duk lokacin da ka samu dama, kai ta yin abinka. Kana tafiya ne, kana zaune ne, kana cikin tsarki ne, ba cikin tsarki ne ba, duk ya halatta. Ko cikin da ba kake halatta kai istighfar, ya halatta. Mace mai al'ada ta yin abinta, ya halatta. Abinda ba a yi karatun Alƙur'ani ana cikin jaraba. Amma istighfari, salatin Annabi, hailala da makamantansu za ka yi ta yi kowane hali kake. Ummu na Aisha ce Annabi ya kasance ya kurla ala kulli ahyani, a kowane yanayi manzon Allah yake da ambatan Allah. Eh, kowane hali, kana zaune ne, kana tsaye ne, kana tafiya ne, kana kwance ne, za ka yi ta yin abinka. Ai abin da ma Allah ta'ala shi ke ko alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, amma wa yatafakkaruna. Ba irin zikirin da zaka kawo da shi ba. An gane? Yana kawo wani hadisin ƙarya wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uzkurillaha hatta yuqala laka majnun. Kai ta ambatan Allah sai ya ce ka zama mahaukaci.
Sai mutum ya zauna da
Bayan mahaukaci marfu'un anhu kalam.
Malam, in mutum ya zauna da datti yana ta wani da kai.
Eh, to ka gani, kaga wannan ai ba ibada ba ce. In ka zama mahaukaci an ɗauke maka alƙalami, ba a ma rubuta maka.
To.
To kuma zikirin ya faɗi shi babu. Saboda haka yi cikin hankali, wa ya tafakkaru, haka Allah ta ce. Suna tunani, ba wai kawai suna yi ba su tunani ba. So ake abin da kake faɗa kana sanin me kake cewa, kana halarto ma'anar, kana jin sa a ranka. Shi ne amfaninsa. To don haka duk mutumin da ya samu dama, kuma dama ba wahala gare ta ba, kai ta istighfari. Istighfari yana da sigogi daban-daban ko? Akwai sayyidul istighfar, shugaban istighfari baki ɗaya. Na san da yawa ƴan uwa sun san shi ko? An san shi ko?
Wasu ba su sani ba.
Wasu ba sani ba? Ba ana buƙatar kullum ka yi da yanzu kamar bayan magariban nan ko kafin magariba kayi guda ɗaya. Guda ɗaya kaɗai ake yi. Bayan asuba kayi guda ɗaya. Matuƙar mutum ya rasu a wannan tsakanin, insha Allah Allah ya gafarta masa. Shine sayyidul istighfar, shugaban istighfari baki ɗaya na duniya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shikenan ka gama. Ba wahala ko? Ko da wahala? To kamata ya haddace a je a yi. Ba sai an biya ko kobo. An gane ko? Ai ba mu a ka'ida duk abin da muka sani faɗa za mu ba mu cewa to sai ka zo gida ko sai ka ba da kaza ko abin nan. Saboda haka a je a yi.
Sai a gaya wa mutane a inda yake a hisinin musu.
Eh, duk wanda ya samu sun duk waɗannan azkar da yawa zai same su.
Yawwa, ai wasu ba su san cewa a inda yake ba ko?
Eh, duk wanda zai samu waɗannan zai same su. In kuma hadisai ka koma da zaka samu waɗannan azkar da yawa inda aka ɗauko su. Amma mutumin da ya ɗauka ya rikodin kaga sai je ya haddace abinsa, ba wani wahala. Sannan a cikin nau'o'in istighfar akwai astaghfirullah wa atubu ilayhi. Zaka iya wannan. In gajere ne. Zaka iya kai ta yinsa, kai ta yinsa. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Zaka iya kai ta wannan. Haka nan Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Zaka iya kai ta wannan. Haka nan astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa anta wa atubu ilayhi. Zaka iya kai ta wannan. Duk wanda ka ɗauka cikin wannan sigogin ka je kana yi, insha Allah za ka samu gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Ita gafara in uwa, idan an ce gafara, magafira ko gufran, daga migfar aka ɗauko kalmar migfar da kalmar gafara gainu fa'ura, kalma ce da asalinta abin da take nunawa as-satru wal wiqaya, shine rufe abu da kuma ba da kariya. To duk wanda ya samu gafara Allah, abu biyun ne ya samu, kuma kullum su muke nema wajen Allah. Allah ya mana su da rahamarsa. Su biyu muke nema wajen Allah. A nan duniya kana yin zunubi, wani zunubin ɓoyewa kake kai, baka so a tsakani, ko ba haka ba ne? Mafi yawan zunuban da muke aikatawa ba ma so wani ya ga mun yi. A lokacin nan zuciyarmu da shaidan sai su lulluɓe mana ganinmu da jinmu da tunaninmu, sai mu manta shi kuma Allah bai da gani. To idan ka nemi gafarar Allah, in Allah ya karɓi wannan, ya maka gafara, abubuwa biyu zai maka akalla. Abu na farko shine a sata, ya rufa maka asiri a nan duniya har ka mutu ba wani daga Allah yake, ya rufa maka asiri ke. Ranar kiyama wannan rufin asiri shi ma sai bi ka. Da uku a zo a yi maka fallasa nan, kila dan adadi kaɗan ne, inda an tona maka asiri a nan, wanda ya san ka ne zai ganka, wanda bai san ka ba ko ya gani kila zai ce na ga wani mutum, magana ta wuce. Amma ranar kiyama da wanda ya san ka da wanda bai san ka ba, da annabawa da manzanni da salihan bayi da na farko da ƙarshe baki ɗaya sun ganka. In Allah ya tuna mutum asiri. To in Allah ya so mutum da rahama ya karɓi wannan gafara, ya yi masa gafara, ya karɓi wannan addu'a ta sai istighfar da yake yi, ranar kiyama sai Allah ya kira wannan bawan nasa, ya ce a zo da wani. Mala'iku su kai ka ka firgita, hankali ya tashi, kana ganin yau ba wata makawa sai wuta, dan ka san me kai. Kana zuwa sai Allah ya sa wani hijabi na haske sai ya rufe ka, ba wanda ke ganin ka gaba ɗaya a farfajiyar kiyama, ba mai ganin ka sai Allah kadai. Sai Allah ya karanto maka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ga zanuban ka ne. Haka ne ko ba haka ba? Ya Allah, haka ne, ni na yi su. To kuma sai yaya? Yanzu me kake tunani, me kake shiri? Ya Allah, gafara ka nake so, ita nake tsammanin za ka yi min Allah. Sai Allah ya ce na gafarta maka.
Allahu Akbar.
Je ka. Shikenan sai ka fito daga cikin wannan haske wanda ya rufe ka, jama'a ba abin da suka san me ya faru. Sai ga an rako ka an tafi da kai aljanna. Allah ya sa mu a ciki. An tafi da kai aljanna, sai a ce wani ashe wani babban waliyin Allah ne ba mu sani ba. Wani ma sirri ya je da Allah ba a sanya aka yi ba, ya aka yi ba a san keke da keke aka yi maka ba, amma ka sha. To haka nan ana iya samun wata hanyar banda wannan. Za a zo da sijillat, takaddu, maddal basar, iya ganin ido, in ka kalla iya ganin makwarar idonka, duk faɗi da tsawon wani takardu ne. Me aka rubuta a jikinsu? Dukkan zunubanka ne. Iya ganin ka zunubanka ne duk a rubuta a jikin takardun.
Sai a zo a shimfiɗa maka su, a ce ga su nan. Naka ne wannan, nawa ne. To yanzu ya za a yi? Allah, ba ni da abin da zan, ba ni da wani abu da zai iya ceton kai na nan. An gama, ba ni da shi, ba abin da zan ceta. Sai Allah ya ce kana da shi mana. Kai ne ba san kana da shi ba, ni na san kana da shi. Sai kai mamaki, menene wannan abu, me kai har wanda zai fanshi wannan zunuba? Sai Allah ta'ala ya ce a ɗauko kati, bitaqa, kati da bai wuce a saka aljihu ba. Sai a ɗauko wannan kati a ce to wannan katin ka ne, shi ne zai fanshi waɗannan takardu. Me aka rubuta a cikin katin? La ilaha illallah.
Muhammadu.
Wato wannan bawan ya riƙe la ilaha illallah a duniya riƙo gam, bai wasa da ita ba, amma kuma ya shiga ta kasa kala kala, zunubai sun taru ko bai tuba ba, ya tafi da abin lahira. Amma la ilaha illallah nan bai wasa da ita ba. Abin da ya shafi bautar Allah, ba shirka karama, ba shirka babba, bai yi wasa da la ilaha illallah. Ya riƙe ma'anarta da kyau, yana kanta haka ya rayu haka ya mutu. Shine wannan katin sai a ɗauko shi, sai a saka a cikin ma'aunin sikeli, sai a ɗauko takardun can baki ɗaya a tattara a zuba cikin ma'aunin sikeli ɗaya, sai a ga wannan katin ƙwaya ɗaya ya rinjaye takardun, sai ya tafi aljanna. Allah ya sa mu dace. To amma wanda Allah bai so da rahama ba, za a yi masa keke da keke, a yi masa fallasa, a sa kamar majigi kowa ya ga abin da ya aikata. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu. Saboda haka ƴan uwa, tuba muhimmancin sa Allah kaɗai sani. Allah ta'ala yana farin ciki da tuban bawa, kamar yadda Annabi ya faɗa, fiye da farin cikin ɗayan mu da za a ce ya rasa dabbarsa a cikin dokar daji ko cikin sahara. Allah yana murna da tuban bawa fiye da wannan. Manzo Allah ya ba labari ya ce mutum ne ya samu kansa a halin tafiya da raƙuminsa, sai da ya shiga cikin sahara, ba gari, ba gida, babu wani ɗan ice da zai iya ci, ba ruwan sha, komai nasa na abinci da ruwan sha yana kan raƙumin. Ya aka yi raƙumin sai bata. Ba abinci, ba ruwa, ba gida, babu inda zai iya fakewa. Sai ya samu wata bishiya, ita ba ma mai wata inuwa ba, ba kuma ɗan itace ba ne, sai ya je ya kwanta a jikinta ya kishin gida. Ya yi nema iya iya wasu, ya gaji, ya rasa raƙumin. Yana nan kawai jira yake mutuwa ta zo ya rufe ido. Allah ya kuma da mutuwa ya mutu ya huta, dan ya san dai ba yadda za a yi fita daga wannan daji sai ya mutu. Yana cikin wannan halin sai ya ji motsi, ya buɗe ido, yana buɗe ido sai ga raƙumin shi a kusa da shi, abincinsa da ruwan shansa da komai, ba abin da aka taɓa. Saboda murna wannan mutumin sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ruɗe. Sai Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Ya ruɗe.
من شدة
Eh, ban ji ba.
أخذ من شدة الفرح.
Eh, ya faɗa min shi fara. Saboda tsananin farin ciki ya kuskure, ya faɗa abin da ba daidai ba. To wannan mutumin farin cikin da ya yi yayin samun wannan rayuwar tasa, don kusan rayuwarsa kenan, yayin samun wannan rayuwar farin cikin da ya yi, Allah ya fi shi idan bawan Allah ya. Saboda haka idan kana so wanda ka fi so a duniya fiye da kowa ka sa shi farin ciki, to ka je ka ko akwai wanda kake so fiye da Allah? Ai bai halatta musulmi ya so wani kamar Allah ba. Kana so ko masoyi kai farin ciki, to ka tuba ga Allah, za ka sa Allah farin ciki, farin cikin da ya dace da Allah, ba irin da bayi ba. Mun fahimta ko? Saboda haka waya tuba ila Allah, waya tuba ila Allah subhanahu qabla an yaskata alayhi. Kun ga idan tuba zai janyo farin ciki ga Allah subhanahu wata'ala, rashin tuba kuma me zai janyo kenan? Fushin Allah. Shi yasa ya dace qabla an yaskata alayhi, tun gabanin ya fushi da shi. Dan in baka tuba sai ya fushi da kai, kamar yadda in kana tuba zai farin ciki da kai. An fahimta ko? To kamar ka tambaya, an ce in tuba, an ce in tuba, wai shi tuban ya ake yi? To shine sai malai ce maka wa shurutut tawbati annadamu ala ma fat. Sharaɗan tuba su ne yin nadama bisa abin da ya wuce, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanb, da kuma niyyar ba zai sake maimaita wannan zunubin ba, zai koma gare shi ba. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, kar kuma ya sake aikata wannan, ko kuma wa an yatruka al-ma'siya, ya bar aikata wannan saban take, fi sa'atiha shine take, in kana mutalabbisan biha, idan mai cuɗanyuwa ne saban.
Sai kai koyi da wani bawan Allah da shi manzo Allah ya ba labarin sa na mutanen guda uku wanda suka shiga cikin kogon dutse. Dutse ya faɗo daga saman wannan kogon ya rufe su ko? A cikin su ai akwai wani bawan Allah da ya nemi kamun kafa da ayyukansa na ƙwarai, aikinsa na ƙwarai ba ɗaya. Wanda ya dace da wannan magana. Wane ne wannan? Shi ne wanda ya ce yana da wata ‘yar amminsa a duniya ba wani ɗa da yake so kamar ta. Allah ya sa mashi santa kamar me? Ya buƙace ta ta bashi haɗin kai, ta ki bashi haɗin kai. Yayi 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 ta bashi haɗin kai, ta ki yadda. Ran nan sai yake ganin sa'a ta samu. Ta kawo kanta da kanta. Ta ce tana da buƙatar kuɗi. Za ta yi wata buƙata muhimmiya da kuɗi, kuma shi mai kuɗi ne. Ya ce to ai mai sauƙi ne wacce. Ni ne kisa abin da ke so ne. Idan dai har za ki bani haɗin kai, kuɗi ga su. Ta ce ka bani kuɗi ba sai dan wannan ba. Ya ce ina. Ai in ba haka ba je ki, ni ma ya riƙe da abin nan. To ƙarshe ne ta yadda ta ce ba ta kuɗin, ya danka mata kuɗi. Kuɗi masu kauri. Ita kuma ta makala kanta gare shi. Sai da ya kai ga abin da ya rage na ƙarshen kawai tsakanin shi da ita. Shi ya rage kawai. Ya kai ga mataki na ƙarshe. Duk wani namiji wanda ya san wanda ya san abin da ke nufi. Kawai sai ta ƙara masa wa'azi. Ta ce wani ji tsoron Allah. Kaga ba ka halatta gare ka. Kanka je ka keta haƙi. Abin da Allah baka dawa kai. Ka tsoron Allah ka yi haƙuri ka ƙyale. Take tsoron Allah ko ya shiga zuciyarsa. Wanda ya san mace ya auna halin da take samun kansa in ya kai wannan nihaya. Amma har aka yi masa wa'azi ya saurari wa'azi. Kuma ya aiki da wa'azi. Take ya ji ga baki ɗaya sha'awar ta koma. Kuma ya tashi. Ya ce na bari kuma saboda Allah. Ta ce to ga kuɗinka. Dan ta san ya bata kuɗi dan me? Dan buƙata kuma ta biya ba. Ya ce ai dan Allah na bari ba dan wannan ba, dan haka kuɗi ki jira kuma ki. To shine ya ce ya Allah in dan kai ne wannan, Allah ka buɗe mu. Kuma Allah ya buɗe su. To shine ma'anar misalin wannan magana ta malam mai ahlari cewa wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Cikin saban yake, duk daɗin saban ana cewa kai tsoron Allah, ya ce daɗi ya bari ya tashi. An gane ko? Wannan sai bayan Allah da Allah ya zaɓa, ba kowa ke iya wannan. Shi yasa abin da ya fi dacewa kiyaye wurin saban kar ba ka je. Amma in ka je da wahala kuma shedan bai gama da kai ba. Waɗanda su ne sharuɗa guda uku da malam mai ahlari ya kawo, su ne sharuɗan tuba, amma dai ana ƙarawa da waɗanda ba su ba. Abu na farko da ake ƙarawa da shi shine al-ikhlas. Tuba saboda Allah. Domin tuba ibada ne, ko ba haka ba? Ita ko ibada in ba dan Allah aka yi ta ba ta da amfani. To idan mutum zai tuba, ya tuba saboda Allah. Kar ya tuba dan an fi ƙarfinsa, kar ya tuba dan an masa dole, kar ya tuba dan damar ta kubce. Mun san akwai wanda suke tuba in babu damar yin sabon. Da aka magana sai ce na a yanzu mun ban muku, mun bawa yara. Girma ya kama, ga muke nan ba dan Allah ya bari.
Kuɗi sun kare mana.
Ko kuɗin sun ƙare. Ya ce ina kuɗin yin kaza ɗin ba. Ko kana so ai ba kuɗin, mun tuba. To ba tuba ya bayar, ya ce ne ka bari. Eh, sai ka ce na bari saboda ba kuɗi. Amma ka ce da tuba ka tuba ba. Da kuɗin za su dawo zai koma. Ko kuma barazana ta hukuma, kamar a ce ana wata doka, dan wannan sai ya kame. Amma da za a ɗauke doka zai koma. Duk wannan tuba ba tuba ba ne. Saboda haka zunubin mutum yana nan yana jingim cikin littafin sai yana jiransa. Dan ya bar wannan aikin yana kuma cewa ai na tuba na tuba, amma a zuciyar shi Allah ya san ba dan Allah ya bari ba. Wannan zunubin ba abin da za a shafe sa.
Shi ne ba wace kisa ko tuba dan wuya.
Ya ba daɗi ba, ba lada, ba lada ƙwarai.
Ba. Eh.
To wannan shi ne. Saboda haka in mutum bai tuba dan Allah ba, tuban shi bai ba. Duk ya cika sharuɗan tuba amma ba dan Allah ya tuba. Tuban bai yi ba. To sannan bayan an samu ikhlasi shine kamar yadda bayanan ya kawo abu na farko, na biyu sai zama annadamu alama fat. Zunubin da ya wuce baya ka riƙa dama a kansa. Na aikata abu kaza ɗazu ko jiya ko bara ko bara wancan ko shekara kaza, ka riƙa jin takaicin wannan zunubin. To ƴan uwa, ita wannan nadamar ita ma sai ka yi ta saboda Allah. Nadamar kana yin ta ne dan kana jin baka kyauta wa Allah.
Kuma kana tsoron in ka haɗu da Allah me zai biyo baya, shi yasa kai kake dama. Ba wai da dama irin ta ɗan gidan Annabi Adam ba. An gane ko? Wa qawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu wa asbaha min al-khasirin. Fa ba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi wa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Wace nadama yi? Nadama wai a ce yanzu hankaka ma ya fi da hankali? Nadama kenan, amma ba nadamar me yasa na kashe ɗan uwana ba. Bai zargi kanshi akan wannan ba. Bai ji haushin kansa akan wannan ba. Yana jin haushin kansa a ce yanzu tsuntsu ya fi ni gane abin da ya kamata in yi da ɗan uwana.
Bayan ya mutu.
Gashi ya kashe ɗan uwan shi, ya binne shi, amma ni ban gane binne ba zan yi ba. To kaga irin wannan damar ba ta amfani a wajen Allah. Amma nadamar da za ka yi ka ji me yasa wai na aikata aiki kaza ne, da hankali na, da ilimi na, da tunani na, amma a ce Allah in riƙa saba masa ko in riƙa yin kaza ba na kyauta. Ka riƙa jin wannan a ranka, annadamu ala ma fat. Abu na biyu kenan ko bayan ikhlas. Sai na uku, wanniyatu Allah ya'uda ila dhanb, ya riƙa niyyar wannan zunubin da ya kai na bari, me daɗin sa ne, na bari, na daina, ba zan sake yi ba. Fi ma baqiya alaihi min umrihi, abin da ya masa sauran rayuwa. Ma'ana kana jin ko shekara nawa zan yi a duniya, insha Allah na daina aikata aiki kaza. Wannan na uku kenan. Na huɗu, wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar aikata saban take, in kana mutalabisan biha, idan cuɗanyuwa yake da saban, wato cikin yin sa yake. Misali yanzu a ce caca yake, ana caca, gaci ya taho, zaka ci kuɗi, kawai imani sai ya zo, ko sai aka yi maka wa'azi, kai jama'a kun tsoron Allah, cacan nan kaza kaza kaza, kawai sai ka karɓi wa'azi take, sai ka tashi, tsaya mu gama wa nana ne da na tsoron Allah, na bari, na tuba, ga kuɗin kuma. Allah ya ji kan Alhaji Awal cancin na Kaduna, na sau shi kuma san shi. Allah ya ji kan malam Bakar Gumi, lokacin da ya mashi wa'azi game da ɗaukar giya, ta kwangiya da shi da sana'arsa, ya masa wa'azi akan wannan, ya kawo zakka ta naira 40,000 ta zamani. Za ka iya cewa akalla da aikata wannan ƙila an yi shekara kamar 40 a baya. 40,000 shekara 40 baya miliyan nawa ce?
Ta haura 10 malam.
Amma
Miliyan 800.
Ta haura 10.
miliyan nawa?
Miliyan 800.
Ta haura miliyan 10.
Miliyan 800.
800.
Eh.
Na riƙe 800. Ba kai mubalaga ba.
Wancan miliyan 40.
Ta wuce ta
Miliyan 40.
Ta yi nawa ake biyan maka?
wuce 40.
Jaka guda ba ake biyan maka.
Jaka guda 200.
Jaka guda fa. 200 fa ake biyan maka.
A lokacin Miliyan 800 ne.
Shekarun nan. Jaka guda.
To lallai kila za su iya kai wannan miliyan ɗari takwas.
Miliyan 800 ne malam.
800.
Eh.
To kun ji miliyan 800 in a yanzu ne. Amma kai kawo zakkarsu, ya ce masa a'a, ba a karɓar dukiyar kai. Ce saboda me? Sana'a ka haramtacciya ce, ta kwangiya kai. Motocin su giya suke ɗauka. Kai yanzu ka samu wannan yaya? Wani ya ji? Ya ce to yanzu mala ya za a yi? Dukiya ta gaba ɗaya ta ba ta da amfani sai dai ƙona. Ce a'a. Ka tuba ga Allah, in ka tuba tuba mai kyau sai ka riƙe dukiya. Ka canza sana'a.
Haka malamai ke yi.
Eh, ya tuba. Da ya ji ya tuba, motocinsa ya ba da umarnin duk inda suke a ƙasar nan akwai kayan giya a ciki a sauƙi. A take su tsaya ko ina ne a sauƙi a bai da su kai ba. Ya zo lasas ɗinsa ya kai a soki duk kamfanin da ke ɗaukar giya, ce a soke lasas, na daina. Me muka yi? Me ya faru? Ko kuɗin suka kaɗan mu ƙara, ce ba na buƙata, na bari. Bayan sun tabbatar ba zai yadda a yi sulhu a ci gaba da mu'amalar ba, suka ce to ai akwai balance ɗinka, kuɗaɗen ka waɗanda ban biya ba, tunda ka ƙi yadda dai an ƙi sulhu ya ƙiwa a biya ka kuɗin kai, ce na sake karɓar kuɗin giya kai.
Wa'azin yi ma amfani kenan ya shige shi.
Saboda haka su ma wannan kuɗin bai karɓa ba, iya abin da ke hannunsa ya riƙe, amma waɗancan da ba a biya ba bai karɓa ba, ya haƙura su.
Ya haƙura ne.
To jama'a, inda za a gane tuba mai kyau muhimmancinsa ko a rayuwar duniya, wannan bawan Allah me ya zama kafin ya mutu? Wancan muna magana akan tireloli na ɗaukar giya.
Sai da ya samu jirage.
Kamfanin jiragen sama.
Sai da ya samu kamfanin jiragen sama kafin mutuwarsa.
Kamfanin jiragen.
Jirgin sama guda ɗaya, jirgin sama tirela nawa zai saya?
Sun biya malam.
Muhimmancin tuba ke. Kuma ya zo saboda wannan ƙauna ta gaskiya da aka nuna masa, aka shirya da shi ta farki madaidaici. Sai da ya makaranta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College, tana nan Kaduna ana karatu. In kuma dukiya ce ba, duk shekara Sultan Bello miliyan nawa yake aikowa zakka duk shekara. Kaga wato dai da shi wanda ya shirye da shi din taimakon Allah, da shi da ya shirye ya karɓi shiryar, duk sun ji daɗin abu, duk an samu ci gaba, ba koma baya ba. Amma da karɓa wannan kuɗin yayi, ran da ya gane gaskiya kuma ba sai ya tsine mashi albarka. Kuma sannan shi ma Allah ba zai sa mashi albarka ba, zai tabar da shi. Amma ga shi mu kan mai zauna ba da labarin an yi kaza, an yi kaza, kuma duk Allah yana kai musu a tabar su saboda yabo ne, an mutu ne.
Allah ji kan malam.
Amin. To duk wani na cikin tuba.
Ana sauraron karatu a gidan rediyon Kaduna, wani yake zubar da hawaye.
Eh.
In mutum na sauraron kullum suna sa karatu sa kullum gidan rediyon Kaduna, in kina saurara wani zai kuka ba.
Eh, ƙwarai da gaske. To don haka abin da ya zama wajibi kenan a lokacin da kake sabon, idan kana cikin yinsa kana jin daɗinsa, to idan imani ya zo maka, tsoron Allah ya zo maka, take ka yanke ka bari. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, in yana cuɗanyuwa da sabon. Wannan shine na huɗu a jerin waɗanda muka kawo. To sannan akwai wasu sharuɗa wanda suka shafi lokaci. Lokacin akwai lokaci wanda za a ce am, akwai lokaci khas. Lokaci am shine wanda zai shafi kowa da kowa. A wannan halin da muke duk muna cikin yalwa ta mutuba ga Allah. Amma da zaran ka ga rana ta kullo daga yamma, kan baka tuba. An gane? Kan baka tuba. In baka tuba ba sai ran nan kan baka tuba. Wahala ce in baka tuba. Ran da kaga rana ta kullo daga yamma, za a kai lokacin da za ta kullo daga yamma. Ba ma fata ku kai lokacin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ika aw ya'ti rabbuk aw ya'ti ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Wannan lokacin ke annabi ya ba labari ya ce mutum yana iya tuba zuwa ga Allah, Allah ya karɓi tubansa in dai rana bata kullu daga fada ba. Amma in ta kullu daga fada, ta toshe babu tauba, da haka ko ka tuba, tuban ka ba ta. In mutum bai imani ba sai ran zai imani, Allah ba zai karɓi imani. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya tuba, ya gaggauta tuba kafin dama ta kuce masa. Wannan dama gaban biya ga kowa ke. Sai kuma dama ke batacciya, kamar mutumin da ya shiga cikin gargara, yana da mutuwa, ya tabbatar yanzu mutuwa zai yi, alamun mutuwa sun bayyana, sai kuma ya ce ya tuba. To irin tuban Fir'auna ke, Allah ba zai karɓa ba. An gane ko? Inna Allah ta'ala yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Haka manzo Allah ya faɗa. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Amma in ya kai gargara, Allah ba zai karɓa ba. A Alqur'ani Allah ta'ala ce inna martabatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladina yamutuna wa hum kuffar. Ba ta zama karɓaɓɓe tuba a wajen Allah ga waɗanda suke aikata sabo ba su bari ba har sai sun ga ɗayansu ya ga mutuwa ta halarce shi, sannan sai ce inni tubtu al'ana, Allah yanzu na tuba. Allah ba zai karɓa ba. Yace wannan ladina yamutuna wa hum kuffar. Haka nan waɗanda suke mutuwa kafirai, Allah ba zai karɓi tubansu ba. To wannan ke nuna cewa idan mutum ya mutu musulmi fa amma bai tuba ba, Allah zai iya gafarta masa ya karɓi tubansa ko ba zai karɓa ba? Zai iya. Mun gane? Idan mutum ya mutu musulmi, Allah zai iya gafarta masa ko da bai tuba a duniya ba. Matuƙar ka je musulmi. Ya ibn Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. A hadisi kudusi haka Allah ta'ala ya faɗa. Ya kai dan adam, inda zaka zo min da zunubai a ranar kiyama ka cika ƙasar duniya da su ayyukan sabon Allah, amma ka haɗa ni baka taɓa shirka da ni ba, to ni kuma zan zo maka da gafara cikin wannan ƙasa, sai a shafa zunuban. Kaga cewa ka zo da zunubai ranar kiyama, ka tuba kenan ko baka tuba ba? Na'am, Bai tuba ba, inda ya tuba zai zo da su ba, amma shi babu shirka, saboda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Saboda haka in dai mutum ya je babu shirka ranar kiyama, to zai iya yiwa ya shiga cikin wannan faɗin rahama ta Allah, Allah ya saba a ciki. Bai tuba ma a duniya daga wannan zunuban ba, a gafarta masa su, ba za a kama shi ne ba. Amma in dai ya je da shirka babu sassauci, babu afuwa, in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. Amin, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka ana buƙatar wajibi mutum ya tuba da gaggawa, kar ya jinkirin tuba kafin lokaci ya ƙure masa, kar sai ya ga alamu na mutuwa sannan ya tuba. In ya tuba za a gafarta masa. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta gare shi jinkirta tuba. Wannan maganganun da muka faɗa kaɗai sun isa su sa mutum ya yi ƙoƙari mubadara, ya gaggawa ya tuba kai jinkirta. Wala ya kula kuma kar ya ce baya halatta gare shi ya ce hatta ya hadi lillahu, sai Allah ya shirye ni. Ka baya masa wa'azi ka ji tsoron Allah da ka bar kaza, ya ce ku taya mu addu'a in Allah ya shirye mu za mu bari. Allah ya shirye ka, ba ya gaya maka daidai ya gaya maka ba daidai ba, kuma ya ce ka yi daidai kar ka yi ba daidai ba, ya shirye ka. Saboda haka ka jingina wa Allah wasu ya shirye ka ba kana cewa shi yasa kake saba. Wannan magana sai ta muni a wajen Allah. Gwara mai yin sabo yana yadda cewa laifinsa ne, ba hannun Allah a ciki. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ya yadda cewa ba hannun Allah a ciki, laifi na ne ni kadai, Allah ka gafarta mu. Gwara wannan, amma da wanda zai yi sabo komai kankantarsa ya ce jira nake Allah ya shirye. Wannan izini yake wa Allah. To shi yasa malam a nan wurin sai ya ce fa innahu min alamati shiqa, min alamati shiqa. Wannan yana daga cikin alamomin rashin arziki. Ma'ana ashiqa shine tsiya amma ta lahira. Shaqawa. An gane ko? Khilafu sa'ada. Tsiya amma ta lahira. Wal khidlan da tabewa, wa tsamsil basira da shafewar basira. Dan mai basira ba zai faɗi wannan ba. Yasa ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu tuba. Duk wanda ke zunubi ya je tuba ga Allah, ya bi hanyoyin da ake tuba kamar yadda muka faɗa. Ya je tuba ga Allah, kar ya ce sun yi yawa zunuban, to shi ma za a gafarta masa. A'a, ana buƙatar in za ka tuba ka tuba da yaƙinin za a gafarta maka. Domin Allah ya san kyakkyawan zato. Allah ta'ala a hadithin kursi ya ce ana inda zanni abdi bi. Yadda bawa na yake zato na haka nake a wajen bawa. In kana zaton Allah zai gafarta maka, in ka tuba sai ya gafarta maka. Idan kana zaton ba zai gafarta maka ba, sai ya ki gafarta maka. Ka zama mai zato mai kyau ga Allah subhanahu wataala. Abinda za mu kare shi shine faɗin Allah ta'ala, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku waɗanda suka yawaita wa kansu ayyukan saban Allah, yawaitawa asraf. Allah ta'ala ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammanin rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. To shi yasa duk yawan zunuban mutum in yi tuba ga Allah, Allah zai gafarta masa. At-ta'ibu min dhanbi kamar la dhanba la. Wanda yake tuba kamar ba shi da zunubi. Saboda haka ko da zunubi ya maimaitu, ka riƙa tuba. Wannan tuban inda ya zama cewa ka cika sharuɗan tuba, kuma daga baya shi ɗan ya sake mai da kai zunuban, kuma ka sake tuba, abin da ake kallo ne shine ƙarshe mai ka ƙare da shi. Allah ta muke ka ƙare tuba insha Allah ba matsala. Mun gane ko? Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah za mu tashi wajibu alaihi hifzu lisani.